الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama, barkanmu da Juma'a, da fatan an karkara ibadar Juma'a lafiya. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana jangora. Kar a manta da subscribing na wannan ita tasha Guzurin Alkiyama domin ku ci gaba da saduwa da dukkan darussanmu da dukkan abin da muka dora insha Allah. Allah ya sa mu zamo tare fi duniya wal akhirah. Ai bidiyon da za mu gabatar muku a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala bidiyo ne da zai magana akan falalar yin salatin ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shugaban duniya da na lahira, shugaban annabawa da manzanni da dukkan al'ummatan da aka yi baya da wa'inda suka zo bayan al'ummatan baya, al'ummatansa kenan, da dukkan halittun Allah baki ɗaya. Sai na Rasulullah, bahar maliyar yardar Allah, bahar maliyar ƙaunar Ubangiji. Allah ya bar mu da ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, a gurguje, ita ibadar salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da bambanci da sauran ibadu. Ba za ka taɓa samun ibadar da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi ƙarara a cikin littafinsa Alƙur'ani cewa yana yi ba sai salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da Suratul Ahzab ta tabbatar mana aya ta 56. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya wa'inda suka yi imani da ni Allah, ku sani hakika Allah mahalicinku da mala'ikunsa mafifitan bayinsa suna yin salati ga wannan babban annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusan wannan. Sannan sai Allah ya gayya, gayya kuma ba amiya ba, khasa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya wa'inda suka yi imani, iya masu imani wanda suka yarda da Allah da manzon Allah, sallu alaihi, kuma ku ta salati gare shi, sallimu tasliman, ku yi gaisuwa gaisuwa. To kalolin salati sigogin su yawa ne da su, amma khairu salawati as-salatul ibrahimiyyu ko as-salatul ibrahimiyyatu. Salati ibrahimiyyi shine mafificin salati, sannan sauran salatoci su ta biyowa baya. Shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ka riƙe salatin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fata dai Allah ya amsa. Hakika salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taro falaloli haka masu zuwa. Daga cikinsu akwai farko dai ka amsa kiran Allah, dan shi ya ce ku yi kuma ka yi, ya ishe ka sharafi, ya ishe ka ɗaukaka. Haka ne, ba taɓewa Allah ya kira ka kai aiki ka yi buris ka ki, taɓewa ta ƙarshe kenan. Don haka a san da ka karɓi kiransa, ka samu arziki da sa'ada ta har abadiya insha Allah. Sannan ka yi muwafaƙa da Allah a cikin abin da ya ce yana yi, duk da cewa salatin ka da na Allah bai gamuwa, bai haɗuwa. Wane a buga misalin fifikon sama da ƙasa? Ai in aka buga ma abin an naƙasta na Allah subhanahu wataala. Fifikon Allah ne kaɗai ya san shi, shi kaɗai ya san kalan nashi kuma haƙiƙatan. Yawwa, sannan kuma ka yi tarayya cikin ayyukan da mala'iku suke gabatarwa a janibin Sayyidina Rasulullah, ka shigo da su, ka shigo cikin gayyarsu ana fafatawa da kai. Ya ishe ka sharafi, ya ishe ka ɗaukaka. Salati kenan. Sannan kuma a duk sanda ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, ka sani lada 10 ya tabbata gare ka daga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah na ɗaukaka darajar bawa da shi ya zama babban mutum mai girma mai muƙami wurin Allah. Shi kanshi bai ma san yana da wannan matsayin ba. Haka ne. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana shafe wa mai yin salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zunubi guda 10 a duk sanda ya yi shi, kamar yadda zai tabbatar mai da lada 10 kuma zai cire mai zunubi 10. Ko cewa ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Sannan kuma sila ne na samun amsuwar addu'a. Ka roki Allah a baka ijaba, abinda ka roka a tabbatar ma da shi nan da nan nan da nan.
To ka yi salatin manzan Allah, za ka sha mamaki. Wannan kenan. Sannan kuma uwa uba, samun ceton Sayyidina Rasulullah a ranar tashin alkiyama da samun kusanci da shi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamowa dalilin samun kusancin bawa ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a dalilin abinda Abu Dawud ya rawaita da isnadi jayyidi an Ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud Sayyidina Abdullah, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qal, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna aulan nasi bi yawmal qiyama", hakika mafi soyuwar mutane a wuri na ranar tashin alkiyama, mafi kusanci da ni, mafi soyuwa a gare ni cikin al'ummata a ranar tashin alkiyama wane ne? Aktharuhum alayya salatan, wanda ya fi su tara mun dandazon salati, wanda ya fi kowa tarin salati mai auki mai yawa a duniya. To ba za ka samu wanda ya kai shi samun fada da kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kenan. Sannan kuma ana so a yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a da daren Juma'a. Ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a, da kuma washe gari ita ranar Juma'a, a yawaita salati cincirundo fiye da ranakun da aka saba yin salati a cikinsu. Ka yi su masu auki, salatocin su fi salatotan da kake yi a sauran kwanuka. Abu Dawud ya rawaita daga Ausu ɗan Aus, yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a", hakika yana daga mafificin ranakunku gabaki ɗaya ranar Juma'a, tana cikin rana mafi falala, mafi alkhairi. Don haka kada ku yi wasa da ita. Ba rana bace kamar sauran ranaku, ba rana bace kamar sauran, a kula da ita, a tsabtace ta, a kamsasa ta da me? Fa akthiru alayya min as-salati fihi, ku yawaita yi mini salati a cikin wannan rana, ku yawaita yi mini salati a cikin ranar Juma'a, inji Sayyidina Rasulullah. Fa inna salatakum ma'rudatun alai, domin salatin ku ana kawo min shi in kuka ina sane, wane dan wane yi min salati, wance diyar wance diyar wane ta tara maka salati guda kaza. Manzon Allah kuma zai riƙe, kuma zai dawo maka da shi. Kai ka san manzon Allah ya tashi dawo maka da shi, ka san ko me fa zai baka, aljanna ce, ba wani abu ba. Allah ka karɓi ayyukan mu. Sannan a wani hadithi Sayyidina Rasulullah yake cewa: "Akthiru alayya salata yawmal jumu'ati wa lailataha", ku yawaita yi mini salati ranar Juma'a da daren Juma'a, kar ku yi wasa da su. Faman salla alayya salatan, duk wanda ya mini salati, ya sani, sallallahu alaihi ashran, Allah ya yi masa guda 10. Kakkai asara salatin Allah guda 10 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ko sakan 5 ba zai ɗauka ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Yanzu faɗin da na yi, Allah da falalarsa da karamcin sa yayi mun salati guda 10 irin nashi. Dan haka jama'a, salati hanya ce ta samun yarda Allah cikin sauri, cikin sauƙi, da samun fada da kusanci ga Sayyidina Rasulullah. Kada mi lakwalako kan mi wasa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a dalilin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana biya wa bawa bukatunsa na duniyarsa da na lahirarsa. Abin da ya dame shi, Allah zai yaye mishi cikin sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man salla alayya fi kulli yawmin mi'ata marra", duk wanda ya min salati 100 a kullum, salatin manzon Allah 100 kullum, duk wanda ya min wannan, qadallahu lahu mi'ata hajatin, Allah zai biya masa buƙata kala 100. 70 min hali akhiratihi, buƙata 70 daga cikin 100n da Allah zai biya masa na ranar lahira ne. Allah zai duba ranar lahira me yafi kwaɗayi, me yafi burge shi, me yafi so a rayuwarsa ta duniya, sai ya sama masa irin waɗannan abubban irin na ranar lahira. Zai duba a lahira me yafi tsoro, me yafi firgita shi, me ya zillumin shi, me ya ban tsoron shi, me ya zilluminsa, sai Allah ya masa maganin bala'o'a guda 70 irin na ranar lahira. Sannan zai biya masa buƙata 30 ta duniya, shine wa 30 minha li duniyahu, zai biya masa buƙata 30 ta duniyar shi. Allah zai duba ya ga me ya burge shi, me yake ƙauna, me ya tsaya masa gaba, me ya ban tsoron shi a kankin kansa, a iyalinsa, a ƴaƴayensa, a dukiyarsa, a duk wani abu wanda yake da alaka da shi. To Allah sai ya share mai hawayen wannan abun, abubba har guda ɗai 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 guda 30 na duniya. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, salati 100.
Ya haifar maka da kwanciyar hankalin duniya da na lahira. Ina ma a ce kullum kana yin 100, 200, 300, ko kullum sai ka aje 1000. A ranar tashin alkiyama sai a yi tunanin kai wani annabi ne guda. Fata dai kai muwafaka, Allah ya amsa maka. In Allah ya amsa, magana ta kare. Kuma kai kana salatin, kana tutiya, kana hura hanci, kana ayyukan masha'a, ai ina da kaza, manzon Allah ya ce duk wanda ya salati za a bashi kaza, don haka ni ko me nema ai salati na zai beli na. Kai, ba a yin irin wannan mu'amalar da Allah. Bai yadda, bai lamunta, ai zai gasa ka gasawa, saboda raini da wulakanci ya shigo ciki. Yaushe ka je haka iske ma Allah ya karɓi aiki? Sa rai za ka yi ta yi da fata Allah ya amsa. Tsoron ya amsa bai amsa ba ma ya buge ka ya ishe ka. Amma kawai ya amsa, kana da kaza a wurin shi, don haka dan ne kaza ne abu kaza na saban Allah ba komai, ba abin da zai auku. Iblis ya farauce ka, ka zama ganima ga Iblis, ya yi gaba da kai, ya ƙwace wa manzan Allah kai, baka tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka manzan Allah ya rayu yana ibada ba, ahalinsa ba haka suka rayu suna ibada ba, sahabbansa managarta ba su irin wannan rayuwar ba, tabi'ai, tabi'u tabi'in, har kawowa yanzu duk na kirki baya mu'amala da Allah irin wannan mu'amalar. Na haka sai a yi taka tsantsan, wannan ganga ce ta Iblis, yana buga ta kuma tana ɗaukar hankula, Allah ya kiyaye. Sannan a dalilin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah zai nuna wa bawa masaukinsa a gidan aljanna na ranar lahira. Abu biyu muke fahimta cikin wannan hadisi kenan: a dalilin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka samu aljanna, kuma kahin ka mutu Allah zai yaye maka shamaki da hijabi, zai buɗe idanka ya nuna maka cewa ga masaukinka nan, dan a ƙara kwantar maka da hankali. Ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man salla alayya fi yawmin alfa marra, duk wanda ya mini salati a rana sau 1000, lam yamut, ba zai mutu ba, hatta yara maq'adahu min aljanna, ko hatta yura maq'aduhu min aljanna, aw kama qala sayyidul anam, har sai ya ga masaukinsa na aljanna, sai ya ga irin aljanna sai da irin alatin da Allah ya jibge masa da suke jiransa in ya je lahira. Allah ka ciyar da mu, Allah ka mana muwafaka. Sannan jama'a, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zama wasilar gaggautawa bawa biyan buƙata, ya roki Allah nan da nan kamar yanka wuka, kamar yankar wuka, shaf shaf ya ga buƙata ta tabbata. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haifar da wannan alkhairi. A sanda kai addu'a, kwararo salati. Daga Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa salla wa sallama Allahu alaihi qal, ya ce: kullu du'a'in mahjubun, dukkan addu'a akwai shamaki, abin sa shamaki ne, akwai shamaki, akwai hijabi tsakaninta da Allah subhanahu wataala. Me maganin wa'innan hijaban? Me zai kauda wa'innan hijaban? Addu'a da an yi ta samu hanyar ketawa ta tafi ta tashi. Manzo Allah ya ce, inji Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, hatta yusalla ala annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai idan an yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To ana gama addu'a aka biyanta da salatoci, aka koda sayyidina Rasulullah, aka kirara shi, aka girmama shi, sai Allah ya yaye shamaki, sai addu'a ka ta samu hanyar wuce. Shine shaf shaf sai ka ga buƙata ta biya kamar yanka wuka ko yankan reza. Da haka ina ga muna iya takaitawa a nan, amma ga wani hadisi ɗaya da ya faɗo mun mu gabatar da shi, wanda Muslim ya rawaita daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man salla alayya salatan, duk wanda ya mini salati ɗaya rak, sallallahu alaihi biha ashran, a falala Allah, a luɗufin Allah, a rahamar Allah da taskarsa, a taskarsa zai masa salati guda 10. Salatin Allah guda 10 ba irin salatin ka ba ne, ba irin salatin mala'ika ba ne ba. Salati irin na Allah guda 10, kai da kanka kai kamar wani annabi kai za a yi mawa. Na haka jama'a, Allah yana son mu da sauƙi, baya nufin mu da tsanani. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi yake so mu samu, ba tsanani ba. Shi sanya ya buɗe ƙofofi rututu fululuga sanan na samun yardarsa da alkhairinsa da rahamarsa, sai dai in baka nema ba, amma baya ruwa su, ba abin da zai da su. Dama dan mu ya halitta. A madadin kawai ya ɗauka ya ba mu, shine yake gwaji mai so, ya ce wanda ya kaza za a bashi, wanda ya kaza za a bashi. Na haka kuma daddaure jama'a, mu yi ta aiki, mu yi ta aiki. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ya kai mutum mai yin aiki ne zuwa ga Ubangijinka, aikin neman yarda Allah, neman lahira, aiki tukuru wanda zaka wahala.
Ka huta a dalilin shi ranar lahira. Fa mulaqihi, kai mai haɗuwa da wannan aikin ne. Aljaza'u min jinsil amal, ana yin mutum sakamako daga irin kala aikin da ya rayu yana yi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Ku ta aikata ayyukan alkhairi domin ku rabauta. Kar a sa kasala, kar a sa sakaki, kar a sa kasala, kar a sa sakaki. Allah ƙara mana ƙaunar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma yana daga alkhairin bin Allah ko aikin da'a ma kowane iri, ko ba salati ba, duk sanda ka gabatar da shi farin ciki zai dinga binka da ka tuno, da ka tuno. Sannan ga alheri na jiran ka na sakamako. Akasin saban Allah, jin daɗin kawai na sanda kake yi ne shi saban Allah. Da ka gama saban Allah daɗi ya tafi, kuma da ka tuno kana firgici, kana shiga tashin hankali, mai Allah zai yi a kanka, wani mataki zai ɗauka, kuma mummunan mataki zai ɗauka, ka sani dan ya hana ka yi. Saboda haka Allah ya mana muwafaka, Allah ya amshi ayyukanmu. Wannan bidiyo Allah ya amfani al'ummar musulmi da shi. Kuma muna kira kar a manta da subscribing na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Allah ya mana agaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.